A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yanda a jawabin da ya gabata muka yi bayani akan saurin kawowa da kuma mintunan da mutum ya kamata a ce yana iya yi, ko kuma mintunan da idan mutum ya yana saurin kawowa, da kuma mintunan da idan kai wannan kana cikin waɗanda ba sa da matsala ta saurin kawowa, ko kuma mintunan da idan kai kana cikin waɗanda suke da dogon jima'i, ma'ana wanda suke daɗewa kafin su kawo. Sannan muka ce insha Allahu a bayani namu na gaba za mu kawo fa'ida wacce za a yi amfani da ita idan kana buƙatar dogon zango, kana buƙatar ka daɗe domin ka samu gamsar da iyalinka. Muka ce za mu kawo fa'ida ko kuma magani akan wannan. To alhamdulillahi, ga bayanin ga waɗanda suke buƙatar daɗewa a yayin kusantar iyali. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda uku, kowannensu ana samun shi a Islamic chemist, ko kuma guda biyu ana samu a Islamic chemist, guda ɗaya kuma za ka same shi wajen 'yan koli. Wani kuma Islamic chemist ɗin kaji za ka samu gaba ɗaya guda ukun. Abu na farko shine za a samu habbur rashad, abu na biyu za a samu hulba, abu na uku kuma za a samu kanumfari. Da farko in aka samo habbur rashad, aka samo 'ya'yan, za a dake, sai a ɗebi babban cokali irin wanda ake cin abinci, a ɗebi cokali guda biyu. Sannan za a samo hulba, in 'ya'yan ne za a dake, in kuma garin ne shi ma to ba sai ka daka ba kenan, za ka ɗebi babban cokali guda 5. Sannan a kawo kanumfari, in an samo 'ya'yan a daka shi, duk da kusan shi 'ya'yan ma ake samu. In ka samo ainihin kanumfarin za ka dake shi, sai ka ɗebi cokali guda 3, sai a haɗe su waje guda a gauraya ko kuma a sake dake su, ya zama sun haɗe sun zama abu guda, sun zama gari guda. Nan da ake amfani da shi shine za a samo cokali irin teaspoon, cokali ƙarami na ƙarfe irin na shayi na tea. In kuma babu a samo cokalin takeaway sai a amfani da rabin shi. In kuma an samo teaspoon ɗin ne za a amfani da cikin shi, amma shi ma in an cika sai a ɗan girgije shi. Kar irin a cika a ce sai ya yi tozan nan. In aka ɗan cika sai a ɗan girgije shi. Za a samo nono ko madara mai kyau ko yogurt ko kunu ko koko, duk wanda ka ga yana available za ka iya samun shi. Za a zuba wannan adadin a ciki, za a gauraya sosai, sannan a sha da safe bayan an ci abinci, a sha da daddare. Haka za ka riƙa yi na tsawon sati 2 insha Allahu. In dai matsala ce ta rashin daɗewa lokacin jima'i, in ka fara amfani da wannan magani za ka ga ka fara samun daɗewa, kana kuma iya gamsar da iyalinka. Sannan a riƙa kula wajen cin abinci waɗanda suke ƙara sha'awa ko kuma suke gyara jiki, ba mutum ya ta amfani da wasu magunguna, abinci waɗanda za su iya jawo masa naƙasu a ɓangaren kusantar iyalin shi, kamar mutane masu cin abinci wanda yake da maiƙo sosai, farin mai yana da yawa, ko waɗanda suke amfani da abinci wanda yake da magi sosai, ko waɗanda suke matsawa abu da yake da fulawa sosai a ciki. Duk abubuwa ne da za su iya jawo maka wasu damuwoyi wanda hakan zai iya jawo maka rauni ɓangaren kusantar iyalinka. A riƙa cin ganyayyaki da fruit, waɗannan duk suna taimakawa wajen kasancewa kowane lokaci a cikin ƙarfi kuma da kuzari, domin za su ƙara maka lafiya ɓangaren gaba da ɓangaren jikinka ma. Sannan 'yan uwa, wanda yake da hali ya riƙa motsa jiki, shi ma yana taimakawa a wajen kasancewa cikin ƙarfi da kuma kuzari da samun daɗewa shi ma wajen kusantar iyali. Allah ya sa mu dace, Allah mana muwafaka. Sannan 'yan uwa, insha Allah bayani na gaba kamar yadda muka ce za mu kawo hanya wacce mutum zai bi ya daɗe yana kusantar iyali ko da ba tare da ya sha magani ba. Wasu 'yan hanyoyi ne lokacin jima'i mutum zai riƙa yin su, zai daɗe bai kawo ba insha Allah. Saboda haka ku kasance da wannan tasha mai albarka ta hanyar danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje wannan bayanin da ma sauran bayananmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko shawara ko gyara ko buƙatar magani haɗaɗɗe zai iya tuntuɓar mu ta number waya ko ta WhatsApp ko ya ajiye ta akwatin aje saƙonni. Sannan kar a manta riƙa tura group na 'yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya. Mun